Wato rayuwar nan da ka ganta, mun yi lissafi ne, wato muna tsananin kwaɗayin aljanna ne, muna kuma tsananin mayata da neman rahamar Allah, muna kuma tsananin buƙatar Allah ya yafe mana. Muna da rauni a matsayinmu na bayi, muna da ƙasƙanci da laifuffuka a matsayinmu na bil'adama, amma wallahi mun gane kaf a duniyan nan ba abin da za mu yi da za mu yi saurin samun tsammanin za mu samu rahama, Allah ya yafe mana kurakuranmu, kamar wannan aikin da muke na da'awa don addinin Allah. Shi sa kuka ga muna zaune a nan ɗazu, ya yi waya a nan, ya yi waya a can, duk maganan kasuwancinsa ya bari ya zo nan. Nake ba shi labari, na ce tun daga lokacin da na gama law school, na buɗe chamber a Abuja, inda da zan riƙa yin aiki kuma ina samun kuɗaɗe masu yawa. Amma na rantse da Allah, sau biyu na taɓa shiga ofis ɗin saboda aikin da'awa, na haƙura da duk abin da zan samu a ciki. Nake ce masa kuma sai Allah ya rufa mun asiri. Allah bai sa hanyar cin abinci na ta dogara da cewa sai na je kotu na yi shari'a kafin in samu abin da zan ci ba. Allah ya yassare mun wannan. Shine duk saƙon da yake faɗa. Mun taso ya bar business ɗinsa, amma ɗazu ina ji yana kiran wani alhaji yana ce an ci babban riba. Kaga baya nan, Allah ne ya masa. Wallahi duk wanda ya hidimar Allah, Allah sai ya riƙe masa hidimarsa. Wa yake riƙe mana da iyalanmu yanzu? Allah. Wa yake rufa mana asiri ta yadda in ka gan mu ko menene ka mallaka ba za ka rena mana ba, muna da rufin asirinmu? Allah ne ya riƙe mana wannan saboda mu kuma mun riƙe masa da'awar addininsa. Na rantse da Allah, dukkan abin da kaga wani yana yi na jin daɗi, mu ma muna so. Mun haƙura ne saboda muna neman yardar Allah, kuma mun ga babu inda yardar Allah tafi wannan wurin. Shi yasa za ka gan mu a garinmu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a Turai, ka gan mu a ƙasashen Larabawa, har kai ma ka gan mu a garin ku wata rana. Kuma ba mu gaji ba, kuma da yardar Allah ba za mu gaji ba. Nake cewa a wani gari, na ce duk inda kuka ga an gayyace ni, ina fa so in je, amma ba zan iya raba kaina ina nan kuma ina can ba. Ko ina gwargwadon alkawari ne da kuma inda na ga damar da zan iya zuwa, sai in ware lokaci na nan, in ware lokaci na iyalaina, in ware lokaci na aikina da sana'ata, in ware lokaci kuma na karantarwa a gida. Saboda haka kar ku yi fushi. Na ce amma so nake ni duk duniyan nan in Allah ya ban dama, ko ina a bayan ƙasa ya ba da shaida cewa wane ya taɓa zuwa nan ya karantar da addinin Allah. Saboda dukkan annabawan Allah, Allah bai bar su sun zauna a gida ba. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Aikawa Allah yake ce ku tashi ku kai musu. Inna arsalna, sai a ce tashi ka je, ba za a ce mutanen su taso su zo su same ka ba. Mu ma dole mu yi koyi da wannan. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ba garin su ba ne, ba nan aka haife shi ba, amma gaba ɗaya rayuwarsa ya haƙura da garinsu, ya ce ke Makka ke na fi ƙauna in zauna, kuma ba inda nake so in zauna. Ya ce amma saboda an kore ni dan dalilin addini kaɗai ya sa zan fita, inda ba haka ba ma sakantu ghairaki, da ba zan taɓa rayuwa a ko ina ba kamar Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Makka ta yadda bayan ya yi hijira fa, duk mutumin da ya zo daga Makka sai annabi ya kira shi yana ce ya wuri kaza, ya hanya kaza, yana marmarin garin. Amma tun da ya bar garin bai sake komawa garin ba sai da ya wajen shekara 9 zuwa 10 kafin ya iya samun ya je garin.